Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sati na ainihin ƙarshen sati da muke yin ainihin weekly update akan abin da ya shafi crypto da ainihin kasuwar forex, kasuwannin biyu ga baki ɗaya, wanda kusan abu ɗaya ne, sai dai ɗan bambanci kaɗan, tunda crypto shi is decentralized, kuma su kuma sauran da are centralized. Kawai wannan shine bambancin, amma duk ga baki ɗaya suna tafiya ne akan ma'auni guda ɗaya, trend da chart da sauransu, da kuma analysis da ake musu, technical da fundamental. Sai dai shi fundamental ɗin Bitcoin kaman is not much more open kaman na forex, amma shi ma yana da nashi fundamentals ɗin. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kan chart, wanda nan chart ne na Nasdaq, wato NAS 100. Ainihi kasuwa ce da ta hada technological companies na duniya guda 100 manya-manya, wanda suke driving kusan komai da yake tafiya akan harkar da ta shafi technology. To shi kansa Bitcoin wato technological money ne in muka duba. To duk wani abin da ya zamana ya faru a wannan kasuwar yana tasirantuwa a jikin Bitcoin, wanda idan mun lura kamar daga nan December 2021, ainihi ita kanta kasuwar Nasdaq ta fara sauka ƙasa, sai da ta zo ainihin July 17 2022, wanda ta yi correction daga July zuwa August 17 ko 18 zan ce, kafin kuma ta ƙara fara dawowa ƙasa. Gashi kamar yadda na nuna a nan gurin, gashi wanda zan ɗan yi broadening ɗin shi don masu ainihin biye da ni su ƙara gani da kyau. So nan December 2021 ne, ga kuma ainihin inda muke a yanzu, muna yau muna 26 August. Ga kuma inda ta fara ta tsaya daga ainihin dropping din da take 17 June 2022. To za mu koma kan ainihin Bitcoin din, wanda shine kusan abokin tafiyar ita wannan kasuwar, wanda shi ma bai zame ko ina ba, ya ci gaba da ainihin abin da muke expecting, wato shine dropping down, tun da dama tun daga lokacin da ya kai all time high din shi yake ta ainihin dropping kamar yadda muke gani, wanda ga all time high ɗin nan shine ya kai ok, sorry, bari dan jawo ƙasa. All time high din yana can sama ne, so sai na ɗan yi maximizing ciki. Yawwa, ga all time high din shi nan, shine ya kai 68,704. So daga nan gurin, wanda tun daga nan gun, daga nan gurin ya fara yin ƙasa bayan ya yi creating abin da technical traders muke kira double top. So after the double top ya ci gaba da ainihin falling to this date, wanda mun kula ya yi creating falling wedges da falling flags kala-kala, ga sunan, wasu ƙanana ma in small form, wasu in big form, ga sunan. Kamar wannan kaga is in small form, kamar wannan kuma gashi is in big form. Wannan ma is a falling wedge, falling flag ne ma, ba ma wedge ba. So nan ga wani big falling flag, it fall, falling wedge, it fell, falling flag, it fell. So kamar yadda muke gani a nan, yanzu projection ɗin shi shine gashi a ainihin point ɗin da muke yanzu. So muna yanzu haka muna 19,923 a daidai yanzu, kuma muna kan support, wanda support ɗin yana ainihin kusa da support zan ce, dan bai ma karasa zuwa kan support ɗin ba, saboda akwai trend line. Trend line ɗin ya tare shi, wanda possibly maybe zai yi retracing zuwa nan ko kuma zuwa wannan ainihin resistance ɗin, ko kuma maybe ya ƙarasa kan wannan ainihin horizontal support line ɗin. So komai na iya faruwa. In dai har ya breaking wannan support line ɗin ya yi ƙasa, To a hakikanin gaskiya Bitcoin za mu neme shi a 18,589. In ya ƙara breaking ɗin wannan support ɗin ya ƙasa, za mu neme shi a 17,711. To daga kan 17,711, next support da muke da shi gaskiya 16,000 ne, wanda traders ko kuma ce 'yan crypto, they should be watchful akan harkar da ta shafi Bitcoin ɗinnan sosai. Ba don kuma ba, saboda in har Allah ya taimake mu Nasdaq, wato wannan Nasdaq din ta juya nan ba daɗewa ba, to shi ma Bitcoin zai iya samun tagomashin juyawa. Amma matukar Nasdaq ta ci gaba da fadowa, to Bitcoin fa yana cikin garari sai inda Allah ya tsayar da shi. Muna ma kowa fatan alkhairi, saboda idan mutum kamar yana ainihin futures trading ma, da fall da rise duk zai iya samun kuɗi tunda zai buy da sell. To za mu tafi kan forex pairs, wanda a forex pairs ɗinmu na wannan satin wanda muka fi sa ido a kai ita ce GBP USD. Game yadda muke gani a yanzu, GBP USD tana kan ita ma wani major support, dan ta ɗan daɗe kamar bata zo kan irin wannan support ɗin ba, wanda idan muka duba, bari mu zooming kasuwar yadda ya kamata. Aha. Yanzu nan tun daga 2020 da ta taɓa wannan support ɗin da muke kai a yanzu, bata ƙara dawa kan shi ba sai bana a wannan satin. Yanzu gashi ta ƙara dawa. Ok, sorry, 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 2020 ta ma ɗan yi ƙasa da shi, ta wuce shi kaɗan. So tun daga 2020 dai bata ƙara kusanci da support ɗin da ta je a 2020 ba. Gashi kamar nan a kan price 1.1423. So yanzu presently muna kan 1.17204. So abinda yawanci muke anticipating zai faru shine za ta koma, za ta yi correction ko kuma maybe za ta yi turning around. Ba don komai ba, saboda idan ba ta yi turning around ba, to ba inda za ta zame sai wancan gurin da muke da muka da wancan ɗaya support ɗin da yake ƙasa, game yadda yake a nan, gashi nan 14 185. So idan kuma bisa dukkan alamu kamar ba za ta fasa support ɗin nan daidai yanzu ba, zo za ta koma kamar yadda muke ainihin hasashe, domin idan muka duba kamar indicator mu na RSI, za mu ga cewa ainihin shi indicator ya nuna da cewa bears ɗin ba su da cikakken ƙarfin da za su ainihin huda kasuwar a yanzu. Saboda misali, a yadda take wannan point ɗin yanzu, inda a ce RSI ɗinmu yana kamar daga tsakiya nan, misali yana nan, to kaga bears ɗin suna da ƙarfin da za su taho da ƙarfin da za su huda shi. To amma already shi ma ya riga ya oversold, wanda abin da muke anticipating shine za mu ƙara komawa ko ta correction ko kuma ma ta reversing ga baki ɗaya. So mu as tunda mu ba long time trading muke yi ba, idan ta yi correction za mu biyo ta mu ɗiba abin da Allah ya rabon mu ne. Sauran in ta tsaya inda ta tsaya ta ƙara juyowa, kuma mu biyo ta miyo ƙasa. In kuma ta ci gaba da tafiya, mu ci gaba da bin ta sama, tunda mun riga mun shirya tafiyar za a yi ba wasa ba. Saboda haka in mun duba za mu ga shi ma Bitcoin in ka duba kamar ainihin a yanzu ba zai Ba zai fasa ainihin wannan support ɗin da yake kai ba. Dalili kuwa, idan ka duba RSI ɗin shi yadda yake tafiya, shi kansa RSI ɗin ya riga ya oversold, meaning bear powers ɗin da suke around yanzu, they have no much power. Inda kamar daga tsakiya tsakiya ne nan haka suka taho, shine za mu yi anticipating maybe za su iya fasa wannan support ɗin a yanzu. To amma a weekly, in ka duba weekly, ainihi RSI ɗin weekly ɗin bai gama sauka ba, duk da cewa ainihin yau ne ainihin week ɗin zai ƙare. To in ya ƙare a nan, dama dai yana oversold ɗin shi ma. Amma in an duba kamar in muka duba, za mu bari mu zooming ɗin RSI ɗinmu a weekly ɗin, ka gan shi da ɗan saura kaɗan. Maybe ko wannan ɗan gap ɗin shine zai zama sauran kenan, ko kuma in wannan trend line ɗin kuma ya riƙe candlestick ɗin har zuwa ƙarshen wannan rana, to za mu iya samun juyawa insha Allah. To alhamdulillahi, yanzu za mu ƙara koma kan koda pair ɗaya ne mu ɗan yi analysis kafin ainihin mai sallama da ku. Bari mu duba NZD USD. Ita ma tana ainihin kan support ne kamar yadda kuke gani a nan. So tana kan support, amma projection ɗinta shine ina ganin kamar za ta ci gaba zuwa nan. Dalili saboda RSI ɗin nan ya akwai gap mai yawa a jikinsa, meaning bata gama rally ba, which means ga ainihin support ɗin da ta doso nan na zana, so bata gama rally ba. Ga USD JPY, bari mu je kanta ita kuma. USD JPY, kamar yadda kuke gani, ita tana kan resistance yanzu. Ita ma kuma ga RSI ɗin inda ainihin point ɗin da yake, za ta ɗan ƙara rally maybe, kuma za ta iya zuwa ainihin kan wannan resistance point ɗin kafin kuma mu anticipating juyowa. So a taƙaice dai, wannan shine takaitaccen bayani akan market update ɗin da muka yi yau. Ina muku godiya da na ainihin kallon wannan bidiyo na da nake yi yau da kullum akan wannan channel ɗin. Ina kuma neman alfarma na subscription da kuma liking da kuma taɓa ainihin ƙararrawar sanarwa idan na yi posting bidiyo. Ni ne naku, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.